نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البرة الأتقياء والتابعين لهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, ƴan uwa, ku yi haƙuri, an samu matsala ne shi yasa kuka ga wannan ɗin ya wannan. Za mu ci gaba insha Allah a gurguje, kamar yadda wannan halka ce ta biyar kenan, wanda jiya mun tattauna dangane da saɓani da aka samu gurin ciro shari'a tsakanin sufayen farko da sufayen da suka zo a baya, ko in ce tsakanin waɗanda aka shigar da su cikin sufaye saboda abin da aka samu a wajensu na tsantseni, gudun duniya, irin abubuwa da haka na bautar Allah, har aka su cikin sufanci, da kuma sufaye na baya wanda mun yi bayani a jiya. Zaka ga su wa'ancan Ahlus sunna ne, wanda masdar na ciro shari'a zaka ga Alkur'ani ne da hadisi, kuma aqida su aqida Ahlus sunna. Shi yasa to duk da cewa an sa su daga cikin sufaye saboda wa'ansu kamanceceniya da suke da shi wanda sufayen ma suna da shi, wanda ta nan amma za ka ga wa'insu malaman sunna suna yaban su. Wannan shine kamar yadda Sheikhul Islam bin Taimiyya nan muka kawo zantukansa. To malam nan zai mana bayani ne akan abu na biyu, shine wato masadir na ciro shari'a wanda aka juya, wanda suka sun saba wa kan hanya. Akan sa malam zai bayani, shine abu na biyu. Malam ya ce: لما كان الغرض من كتابة هذه الوريقات هو العلاج والإرشاد في المقام الأول، كان لا بد من التركيز على مصادر التلقي المنحرفة مع ذكر نماذج لها. Malam ya ce lamma kana al-ghardu, yayin da manufa ya kasance, min kitabati hadhihi al-wuraiqat, na rubuta wa'annan 'yan takaddu, yayin da manufa ya kasance huwal ilaju, shine magani, wato don a magance cikin matsalar da ake ciki. Kamar yanzu yanda take faruwa, sai wani ya janyo ya ce ai Ibnu Taymiyya ya ce kaza game da sufaye. Ai to yaya za a yi? Kaga wannan malamin ba yanzu ya wannan littafin ba, amma kuma gashi ya kasance daidai da irin yanayin da muke ciki. Tunda nan zaka ji mutum wani ya ci ya ƙoshi ya ce ai hatta Ibnu Taymiyya ma ya ce zancen sufaye kaza kaza, tare da cewa Ibnu Taymiyya ya san da haka, amma yake kafirta wa'insu daga cikin sufayen kuma. Kaga kenan lallai zaka ga abin tabbas ba wai cinya ba aka ce kafar baya. To zaka ga abin tabbas, to ta yaya? To shi yasa kaga to saboda shi yasa wannan malamin ma sai ya rubutu akan wannan littafin, saboda me? Saboda a samu maganin abu. Wal irshadi, da kuma nusarwa, saboda a nusar fil maqamil awwal, a mataki na farko. Yace tunda magani ne, dan a magance abin aka yi wannan littafi, saboda dan a nusar aka yi wannan littafi, ya ce kana labudda min tarkizi, ya ce to ya kasance ba makawa a yi tarkizi, an gane, a rakkaza, a tsaya a wani waje a yi ta bayani ala masadir talaqqi al-munharifa, wato akan inda ake ciro shari'a wanda suka karkace wa kan hanya, ma'a zikiri namazijin laha, tare da kuma ambatan misalai na irin wannan abubuwan da aka ciro daga wa'yancan maɓuɓɓugar da ake ciro shari'ar. To za a kama misali an ciro kaza, don haka ba a ciro a daidai ba, an gane. Sai malam ya ce wa aisu inna misla hadha al-amr. Malam ya ce wa haisu, ta yanda inna misla hadha al-amr, lalle misalin wannan al'amarin, fi ghayati su'uba, wato yana matuƙar wahala. Yace kana labudda min as-sa'i ila tasyir, ya ce dole ne a yi aiki, a yi yunƙuri gurin sauƙaƙe shi. Yace qadaral mustata, wato gwargwadon yadda mutum ya iya, tunda abu ne mai wahala to za a sauƙaƙe shi. Yace li'anna suluka ghairu hadha sabil, saboda Shigar wani wannan hanya yusabbibu sa'amata, wato yana sabbaba wannan ƙosawa. An gane, yana sabbaba ƙosawa. Yace min jihatil qari'i, ta ɓangaren mai karatun. An gane, ta ɓangaren mai karatun yana sabbaba masa ya ƙosa, ya ji ya gaji. Sai ya ce wabittali, abin kuma da zai biyo baya, falan ya tahaqqaqa hadafu, wato manufar kuma ba zai tabbata ba. Almanshudi min kitabati al-ba's bi asrihi, wato manufar wanda yasa aka rubuta wannan littafin ba zai tabbata ba. Aka yi binciken aka rubuta wannan littafin ba zai tabbata ba baki ɗayansa. Sai ce fa'aqulu, ya ce sai nake cewa, malam ya ce sai nake cewa kana zuhudu indal mutaqaddimina, zuhudu gudun duniya ya kasance a wajen magabata, inda aka fara samun waɗanda suka zo da wani abu a zamanin tabi'ai, har ya zamanto cewa an sa su daga cikin sufaye, to a kansu yake magana. Shi yasa irin wannan tun a wannan zamanin ba ana kiransu ba ne da sufaye, an gane, ana kiransu ne da ƙurra. In ka ji an ce ƙurra, kuma a cikinsu akwai malamai, sa'an nan kuma akwai masu bautar Allah, kuma ahli sunna ne, suna kan aƙida kuma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sai ke ta fa aqulu, sai nake cewa kana zuhudu indal mutaqaddimina, ya ce zuhudi ya kasance a wajen magabata wa'ancan, qad yatadammanu shay'an min al mukhalafati, wato yana ƙunsar wani abu na daga saɓawa su a wajen na farko ma kenan. Wa hamlun nafsi, da kuma ɗaukar rai alama la yanbaghi hamluha alaihi, akan abin da bai kamata mutum ya ɗauransa a kansa ba. Wato akwai wani abu da mutum zai ɗora wa kansa wanda bai kamata ya ɗora wa kan nasa ba, wanda kuma akwai nau'i na daga saɓawa, minat tashdidi, na daga tsanantawa. Kaga mutum saboda zuhudu ya tsanantawa kansa, kaga ya saba kenan. Ko ce shi zai ci mai daɗi ba. Na'am, ku yi haƙuri, an yi kira na ne, ku yi haƙuri. To malam sai ya ce wato zuhudu a wajen wa'ancan magabata yana ƙunsar wani abu na daga saɓawa da ɗaukar kai akan abin da bai kamata mutum ya ɗora wa kansa ba, minat tashdidi, na daga tsanantawa, wal mubalaghati, da kuma kaiwa mutuƙa mutum ya ɗora wa kansa. Tare da haka fa wa'ancan kenan magabatan. Sai ya ce bai da anna ilaja ayi khalalin lada ula'ika al-akhyar yakunu bitanbihi ahli al-ilm lil wahid minhum. Sai malam ya ce bai da anna ilaja ayi khalali, wato ta yanda dukkanin, sai dai cewa dukkanin wani magani na wani kuskure da aka samu, na wani sabawa da aka samu, na wani naƙasu da aka samu, shine khalal. Bai da anna ilaja ayi khalali, sai dai cewa magani na dukkanin wani kuskure da aka samu lada ula'ikal akhyar, a wajen wa'ancan zaɓaɓɓu masu zuhudin kenan na farko, yakuni yana kasancewa bitambihi ahlil ilmi lil wahid minhum, wato yana kasancewa akwai wani faɗakarwa na ma'abota ilimi a wancan zamanin da suke wa ɗaya daga cikin wa'ancan masu zuhudin, kamar yadda ne bayani lokacin da wa'ansu suka ringa karatun wannan suna jin karatun Qur'ani su waɗi, akwai wanda sun musu inkari saboda wani yanayi suka zo da shi wanda sahabbai ba su zo da shi ba. Sahabbai kuma sun fi imani, sun fi tsoron Allah, sun fi son Allah, kuma sun fi ƙanƙan da kai ga sauraron zancen Allah.
Amma ba su shiga wannan yanayin ba, shi yasa da suka fara shiga sai wani suka ringa musu wato inkari. Sai malam ya ce sai dai cewa ma'abota ilimi su ne musu faɗakarwa, suna yi wa ɗaya daga cikin wa'ancan faɗakarwa ila anna fi fi'lihi mukhalafatun lima fil kitabi was sunna, zuwa cewa fa a cikin aikinsa akwai abin da ya saba wa alƙur'ani da hadisi. Wannan ana gama sufayen na tun da na farko kenan, masu zuhudin na tun farko kenan, ana gaya masu to su kansu. Fayarji'u, idan aka yi masa tambiya aka faɗakar da shi, fayarji'u sari'an, sai ya dawo da gaggawa an mukhalafatihi, gabarin saɓawan nasa da yayi. Wato na can kenan sufayen na farko ko kuma masu zuhudin na farko, idan sun zo da wani yanayi da ya saba wa alkur'ani da hadisi, aka dan faɗakar da su, a wannan da kake yi fa ai ya saba alkur'ani, ya saba wa hadisi, ya saba yanayin sahabbai, sai ya da gaggawa ga barin abin. Kaga baya ci gaba kenan, daman ba da son zuciya yake ba, sabanin na yanzu kenan. An gane, na yanzu duk ayar da zaka janyo da hadisin, saboda ya shiga wani yanayin shi yanzu yanayin da yake shiga bai sani ba, shedan zai iya wasa da hankalinsa, shedan zai iya zuwan masa ya yi masa wasa da addini, shedan zai iya zuwan masa ya nuna masa haske wal. To shi wannan yanayin shine hujja, wannan yanayin shine hujja a wajensa, wanda shedan ya yi wa Abdulkadir Jilani haka, ya zo ya ce masa shine Allah, ya ce ya halatta masa abin da yake haramun daga yau, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga amma ya gane cewa eh wannan ba wai Allah ba ne, saboda mai da Allah zai yi haka to da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai wa haka. Amma sai da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, aka ji saman samai, duk sama sai an nemi a buɗe a buɗe haka har ya je kawai sai kuma wani yana zaune kawai sai Allah kawai ya zo kawai sai ya yi masa magana, sai Allah ya ce masa ya kaga ta nan ya gane. Saboda to galiban na yanzu abin da suke gani sun fi imani da shi fiye da ayar da zaka janyo. Kuma wannan su ne mafiya yawa, duk shedanu ne suke haska musu abu. Saboda shi yanzu duk hanyar da zaka janyo, ayar da zaka janyo masa, yana tunanin ya ga kaza a mafarki, a farki an hasko masa wani haske shi a farke. To yanzu duk ayar da zaka janyo ba zai saurare ka ba. Sabanin wa'ancan in suka zo da wani yanayi, wani abu wanda yake ya saba alkur'ani da hadisi, aka samu wani daga cikin malamai ya yi musu tambihi, tun sai da gaggawa sai su dawo gabarin sabawa. Sai malam ya ce lima qaddamna, saboda abin da muka gabatar shine min anna ulaika zuhad, na cewa wa'ancan masu gudun duniyar lam yakun lahum masdarun, wato bai kasance suna da wani masdari ba, wani mabubbuga na ciro shari'a ba su da shi. Yatalaqawna minhu, da suke ciro shari'a daga shi, a ce ba daga alkur'ani ba ko ba daga hadisi ba, su ba su da shi wa'ancan. Ba su da wani, ba su kasance, bai kasance suna da wani masdar ba, ya talaqauna minhu, da suke ciro shari'a daga shi. Ghairul masdar alladhi yatalaqa minhu ulama'ul umma, wato sabanin masdar ɗin da malaman al'umma suke ciro shari'a, su ba su kasance suna da shi ba. Al'amiluna, waɗanda suke masu aiki. Wato kaga, wato su wa'ancan ɗin ba su da wani masdar, shi yasa in an kawo musu aya da hadisi da ke nuna yanayin nan da kuka shiga, ko wannan kun ji alƙur'ani kun waɗa a mace kaza, ko kuma a'a kun waɗa a sume, ko kun shiga wani yanayi, suna nuna musu fa ya saba wa alƙur'ani da hadisi, sai su dawo da gaggawa, sai su nemi gafarar Allah kuma su canja, saboda daman gurin ciro shari'a ɗaya ne, daman gurin ciro shari'a ɗaya ne, shine alƙur'ani da hadisi. Sai malam ya ce bai da anna tasawufa, ya ce bai da anna tasawufa, sai da cewa shi sufanci Khata khutuwatin ko khata khatuwatin khatira, khata khatuwatin khatira, wato ya taka wa'yansu wato yanayi ko kuma wani tsari ko wa'yansu hanyoyi masu hatsari. Hina radiya adadun min almuntasibina ilayhi an yatalaqaw min masadirin ukhra. Kaji ya ce ta wana hanya ya zamanto, ya ce hina radiya adadun min almuntasibina ilayhi, lokacin da adadi na mutane da ake dangantawa zuwa ga su sufayen, zuwa ga shi sufancin, suka yadda an ya talaqau su ciro shari'a min masadirin ukhra, ta gurin ciro shari'a wa'yansu daban, ba ƙur'ani da hadisi ba kenan. Kaga wannan shine hatsarin ghairul kitabi was sunna, ba alƙur'ani da hadisi ba. An gane, ba alƙur'ani da hadisi ba. Sai ya ce hakan tunda sun yadda su ciro shari'a ba daga alƙur'ani ba, ba daga hadisi ba. Sai malam ya ce fanutija zalikan hirafatin muta'addida, wato sai aka samu sakamako na karkacewa wanda suke masu yawa, karkacewa wato kaucewa tsarin hanya na musulunci masu yawa, saboda sun yadda su ciro shari'a ba daga alkur'ani da hadisi ba, daga waɗansu gurare da ake cirowa. Hakan sai ya haifar da aka samu karkacewa masu yawa muta'addida yas'ubu hasruha illa bi kulfatin shadida. Yace wanda taƙaice su wato yana wahala, taƙaice su yana ba da wahala sai da tsanani sosai, sai da tsanani wanda yake sosai, saboda karkacewar da suka yi na kaucewa hanyar da sabawa. Saboda me? Saboda sun yadda su ciro tsarin shari'a na wani hanyar ba daga alkur'ani ba, ba daga hadisi ba. Sai malam ya ce wa nadhkuru min hadhihi almasadir allati atharat at-ta'thir al-madhkur ma yali. Malam ya ce wa nadhkuru min hadhihi almasadir, za mu ambata daga wa'annan masadir ɗin gurin ciro shari'an na wa'ancan sufaye, allati atharat at-ta'thira al-madhkura, wacce ta haifar da abin da aka samu, an gane, na tasiri, wannan abin da ya haifu wanda aka ambata na tasirin haka, cewa an samu karkacewa da yawa. Za mu ambaci mayali abin da ke zuwa. Sai ya ce na farko suna ciro shari'a daga me? Na farko malam ya ce almasadirul kharijiyya, wato suna ciro shari'a ba daga masdar na gida ba, a'a na waje, ba na addinin musulunci ba, na waje. Ɗaya kenan almasadirul kharijiyya, wato maɓuɓɓuga inda ake ciro shari'a na waje, na wajen musulunci. Sai ya ce na ɗaya akwai annasaraniya, akwai addinin nasara, wanda kuma za mu zo za mu bayani har irin na zancen kowa Allah ɗin nan, ai asalinsa daga kiristanci ya fito. Su ne suke da, akwai wanda ake wannan 3 in 1, 3 in 1, za ka ga asali irin wannan abin za ka ga daga kiristoci yake. Kaga wato sun yadda sufaye da suka zo daga baya su ciro shari'a daga wajen addinin musulunci. Shine na ɗaya malam ya ce akwai annasraniya. Na biyu ya ce akwai almazahibul hindiyya, wato waɗansu mazhabobi na wani addini na Indiya, kamar masu bautar shanu ko masu wannan haka. Akwai waɗansu afkar nasu da suka yadda su ciro daga nan su kafa sufancin nasu. Sa'annan kuma na uku akwai alfalsafatul yunaniya, akwai falsafa, an gane, akwai falsafa wanda shi ma sun sa sun yarda su ciro Da wa wannan sun yadda su zo da wani abu na falsafa su ciro su sa a cikin hanya na sufancin nasu. Kaga su sa irin waɗansu almazahib alhindiyya na Indiya, irin masu addinin Buba ɗin nan ko wani abu, zaka ga su ma akwai, zaka ga nau'in su, akwai alamar gudun duniya tare da su. Nan za ga wani ya tara gashi, wani Indiya, nan za ga wani haka ya nannaɗe ya ɗaura kansa ya yi kaza. Za ka ga wani in ya shiga uwa fada ne kawai, shi a coci yake zama, baya wannan. Za ka ga baya wani fitowa. Za ka ga wani in ya fito sai shekara. Za ka to kaga duk akwai wannan. Sa'annan akwai falsafa yunaniya, nan ma sufaye na baya sukan ciro shari'a daga nan. Sa'annan kuma musamman ma addinin nasaranci, nan ma sun yi ƙoƙarin ciro waɗansu masadir. Kaga na farko shi yasa malam ya ce ma su sun yadda sufaye na baya kenan, ba wa'ancan ba, su ciro wani abu na addinin su daga wani wannan maɓuɓɓuga na waje, ba na addinin musulunci ba. Malam ya ce na biyu akwai al'ilmul ladunni. Al'ilmul ladunni, wato ilimi ladunni, sun yadda shi cewa shi ma ciro shari'a ana yi. Kuma kaga wannan abu ne mai wannan. Shi yasa sukan kafa hujja su daƙire cewa kan Khadir walihi ne ba annabi ba, saboda suka ce ai Allah ya faɗa wa allamnahu min ladunna ilma. Kaga al-ilmul ladunni kenan. Wato kaga to shi ma gurin ciro shari'a ne a wajensu. To kaga wannan suna cewa wani ma'arifa ne Allah ke ba wa mutum, kuma shi ma zai yi hukunci da wannan abu. Suka ce shi yasa zaka ga Khadiru ya kashe yaro a matsayinsa na waliyi, kaga saboda yana da wani ma'arifa. Kaga shi uwa wannan abin da ya masdar ne daga gurin abin da Allah ya sanar da shi. Ya kashe yaro, ya ɓula jirgin ruwa, sa'annan kuma ya yi gini na katangar garin da aka suka nemi a soke su, aka ƙi a soke su. Kaga shi yasa za su dage akan waliyi. Kaga farko kenan, saboda daga cikin masadir nasu akwai al'ilmul ladunni. Sa'an nan abu na uku, alhawatib, duk za mu bayani a kansu. Alhawatib shine irin yanayi da mutum yake zuwan wa, irin yanayi da ke zuwan musu. Kaga mutum ko ya shiga halwa ya kai wani lokaci mai tsayi, ko ya yi sati ɗaya ko biyu, daman ya saba baya cin abinci sosai, dole a sa shi a halwa, a bashi wa'insu azkar, yana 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 ya ji uwa ana kiransa. Daga nan sai fito sai ce ya ga Allah, ya yi wusuli, ya yi fana'i. Shi yanzu ya yi tarbiyya kenan, tarbiyatul azkar, yanzu ya san Allah. To irin wannan alhawatib akwai shi ma masadir ne. To yanzu irin wa'annan da suka shiga kwakwalwarsu ta juye suka yi tarbiyya, duk wata aya da zaka janyo masa ba wallahi bai saurare ka ba, saboda shi yanzu gani yake ya ga tabbas, ya ga zahiri. Duk ayar da zaka janyo masa wallahi bai saurare ka ba, gani yake kai yanzu mahajubi ne kai, shine arifi. To kaga wannan yana daga cikin sanadiyar karkacewarsu. Sa'an nan kuma akwai al-ahlam, shine na uku, a shine na huɗu da malam ya kawo. Akwai al-ahlam, mafarki. Gurin ciro shari'a su akwai mafarki, saɓanin wa'ancan sufaye na can farko gurin ciro shari'a su alƙur'ani da hadisi. Shi wannan akwai mafarki, akan iya ciro shari'a a mafarki. To kaga ta yanda wannan ya sabbaba karkace wasu daga kan hanya. Sa'an nan abu na biyar malam ya ce al-ahadisul mawdu'a. Akwai hadisai na ƙarya, na ƙirƙiri. Su ma sufaye da suka zo daga baya sun sa su wannan hadisai ɗin ingantattu gurin ciro shari'a. Kaji mutum ya ci ya ƙoshi. A yanzu ne da ahlus sunna suka zo ake karatu, amma da in ka ce hadisi wai da'ifi ne, sai ka ji wani ya ce ma ai hadisi da'ifi ai ya fi zancen ubanka. Wallahi haka suke cewa, ai ya fi zancen ubanka, da'ifi. To a yanzu har ta kai a yanzu yan ɗariƙu na yanzu suna shakku su janyo hadisi a gaban ahlus sunna. Nan wani ake bani wannan ɗinsa da ya je wani masallaci na ahlus sunna, irin masu yawo nan masallatai suna wa'azi ana ba su taimako kawai, ya je ya samu samari wanda suka sha sunna malam.
Kawai ya zo ya tashi zai yi nasiya, ya gama janyo hadisin suka ce ai wannan hadisin da'ifi ne. A ya ƙara janyo wani suka ce wannan ma da'ifi ne. A nan daga ƙarshe wa'azin da aka fasa yi kenan. Na zauna a can a Kwatano, a nan a Zango, akwai wani imam, Imam Habibu, shi yana da sharaɗi, shi kana ji sharaɗinsa, in dai za ka yi wa'azi a masallacinsa sai kana jin larabci. Shi gani yake in baka jin larabci to ta yaya har za ka faɗi wani saƙo na addini a cikin masallacinsa wanda larabcin da shi addini ya zo, yaren addini ne, alƙur'ani balarabe ne, hadisan manzan Allah sallama da larabci ya faɗe su, zancen fiƙihu malamai da larabci, wallahi shi ka'idarsa kenan. In dai baka jin larabci to sai ce kuma ka zauna kawai, shi ba za ka yi ba. Amma wannan ya ɗan tsananta, akwai nau'i na tsanantawa a ciki. To kaga to irin wannan, to akwai hadisai na ƙarya wanda zaka ga suna janyowa, zaka ga ba a wayewa kafin ka kafa hujja da hadisi farko, kafin ka kafa hujja. Dama hadisan da ake kafa hujja da su a cikin addinin musulunci guda huɗu ne. Imma dai hadisi ya zamanto sahihun li zatihi, ko kuma sahihun li ghairihi, ko kuma hasanun li zatihi, ko kuma hasanun li ghairihi. Kaga ɗayan hakan ne, imma dai ya zamanto haka. Shi kuma sahihi shine wanda ya cika sharuɗa biyar, kamar yadda mai Baiƙuniya ya faɗe su a waƙe. Yace awwal has sahihu wa huwa mattasalko, awwalu has sahihu wa huwa mattasal isnadu wa lam yushadda aw ya'alko, yarwi adlun dabitun an misli mu'tamadun fi dabti wa naqlihi. Farko sai an sami wannan ittisalus sanad, sai an samu adamul illa, sai an samu dabtur rawi. Kaga har dai zuwa sai an samu to kafin to da haka sai kaga babu irin wannan tsari, kowa sai ya ce koshe ce qala rasulullah. Zaka ga akwai littattafan ma da aka yi su na wa'insu hadisai ba su ma da isnadi, saboda jama'ar an bar su ba sa tantancewa. To wannan yana daga cikin matsalar da sufaye suka samu, shine suna ciro shari'a daga hadisai na ƙarya. Wanda dan ka gane haka zan faɗi wani abu kuma za mu zo zan karanta. Imam Suyuti sufi ne a cikin Imam Suyuti sufi ne a cikin alfiya nasa ta hadisi, ya ce mafiya sharri gurin yi wa annabi ƙarya su ne sufaye. Yace wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Yace wa sharruhum, yana magana ne akan hadisi mawdu'i na ƙarya wanda aka ƙirƙiro wa annabi. Yace wa sharruhum, mafiya sharrun su wajen yi wa manzan Allah ƙarya. Yace muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u, wato suna da'awa, wato suna zato a cikin abin da suke da'awa cewa za su samu lada. Yace su ne mafiya sharri gurin yi wa annabi ƙarya sufaye, kuma shi ma sufi ne. To kaga daga cikin abin da suka gina abinsu shine al-ahadithul mawdu'a, hadisai na ƙarya, ta nan suke ciro wa'insu abubuwa, shi yasa suka ɓata. Sa'an nan kuma abu na shida, tahrifun nusus, canja nassoshi. Kuma haka ne, gashi ana janyo aya kana so ka kafa wani abu, ba wai abu ne fa wanda yake na duniya ba, a abu na addini. Gashi Allah ya ce kaza yake nufi, sai ka canja, shine tahrifun nusus. Ga ma'anar ka karanto ayar, sai ka ce wannan ayar cewa take ayi maulidi, tare da cewa maulidin fa ba wani abu ba, a abu ne na cikin addini. Sahabbai sun karanta ta, ba su fahimci cewa aka yi ayi maulidi ba, kuma akwai kayan yin maulidin a wannan zamanin nasu, ba ayoyi ba ne. Ai wani ya ce a zama muke mu yi karatu mu karanta sira, babu sirar a zamaninsu, babu hadisan a zamaninsu, babu tarihin manzon Allah ɗin a zamaninsu, babu ayoyin Ƙur'anin a zamaninsu, to me yasa ba su yi ba? Ce a'a, wannan ayar haka take nufi. Kaga an canja tsarin ayar, an canja abin da Allah yake nufi. To wannan yana daga cikin abin da yasa sufaye suka bata na baya kenan. Kaga dai a yanzu a karatun nan namu za ku fahimta Cewa Ibn Taymiyya malamin sunna ne. In ka ji ya yabi sufaye wa'insu da wa'insu yake banda wa'insu, kamar yadda wa'insu wa'inda suke cirowa wa'insu jahilai ne, ba su fahimci maganar ba. Wa'insu kuma son zuciya kawai, saboda su kare son zuciya sai su ce ai Ibn Taymiyya ma ya ce kaza. To Ibn Taymiyya yana magana ne akan masu zuhudu, masu wara'u na can farko, mutane na gari, akan su yake, ba akan wa'annan ba na baya insha Allah. To kaga wa'annan abubuwan masadir ɗin nan da na karanto, za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu bayanin su. Akwai almasadirul kharijiyya, wanda sun ciro wa'ansu abubuwa na addinin su a cikin Kiristanci, a cikin addini na 'yan Indiya, sa'annan kuma a cikin falsafa sun haɗa da shi. Sa'annan kuma akwai abin da suke ce masa al'ilmul ladunni, kaga shi ma za mu zo mu bayani a kansa. Sa'annan akwai alhawatib, mutum kawai ya ji ana kiransa ya shiga halwa, an ba shi wani abu ya ja, kawai ya zo shi ma daga nan ana ciro shari'a. Ko mutum kawai ya ce ai haddasani qalbi an rabbi, kaga akwai irin wannan. Sa'annan kuma akwai al-ahlam, mafarki, shi ma suna mun gane. Ina ganin anan zan tsaya. Dukkanin abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.